Matakin mayar da tsofin mayaƙan na Boko Haram, wadda hukumomi suka ce sun haura 80,000, na da manufar nemo bakin zaren magance matsalar tsaro da aka kwashe sama da shekaru 13 ana fama da shi, musamman a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Wannan, a cewar hukumomi, zai ƙarfafa gwiwar sauran mayaƙan da suke daji su ajiye makamansu, ganin yan uwansu da suka tuba an karɓe su har ma an mayar da su cikin al'umma ba tare da wata matsala ba. Honorable Mustapha Kukawa shine mai bawa gwamnan jihar Borno shawara kan harkokin tsaro, ya yi ƙarin bayanin irin wannan shiri na mayar da tsofin mayaƙan Boko Haram da suka yi saranda cikin al'ummominsu.
Abin da suke yi a da, su ma suna nadama, za mu sallame su, za mu sallame mutane 300,000, mu sa su a cikin gari, cikin jama'a, su zo su zauna da yan uwansu. So wannan abun ba wai haka muka yi ba, su suna nadama. Mun kira malamai, sun kira yan bulamomi da su civilian JTF na anguwa, sun zo sun duba su da sun magana da su akan cewa sun tuba, kuma su ba wai sun yi barnan ba ne da son su.
Wasu daga cikin mayaƙan sun bayyana jin daɗin su da za a mayar da su cikin al'umma, kuma sun ce suna da sano'in da za su riƙe kansu. Ga ma abin da ɗaya daga cikin su ke cewa.
Sunana wanda aka sani ko a same sa ko ina, Abu Bilal ne. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wataala. Zo mu zuwa nan da an karɓe mu da hannu biyu, kuma a lokacin da aka kira mu mun samu dai mun zo nan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Binne ne muka zo, kuma mun zo, kuma mun kira ƴan mu din masu zo wasu. To sauran da suka rage, fatan da muke musu kuma da kiran da muke musu, Allah ya sa dai duka zuciyansu ya sa kamar yadda dai gwamnan mu ya sa a kira mu kuma mun zo, su ma duka muna fatan haka ne mu kira su zo. In Allah ya sa in na koma kuma, tun da yake Allah ya sauwaka, gwamnatin Najeriya ya taimaka mun da kuɗi, kuma zan iya in yi fankol na caji, kuma ina da injin nika.
Gwamnatin jihar Borno da ta yi imani cewa ya zama dole jama'a su yi haƙuri su yafe waɗannan mutane, tunda sun yi nadamar abin da suka yi, kuma wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za a iya amfani da ita wajen kawo ƙarshen wannan matsaloli na rashin tsaro a yankin. Masu shari kan al'amuran yau da kullum kamar Ahmadu Abdullahi ya ce shirin na da kyau, amma gwamnati ta yi taka tsantsan.
Su tattara mutanen nan, kar a sake su a cikin Maiduguri, a rarraba su wasu state, a ba su jari su nemi kuɗin su a can. So in mutum ya zo na kamar shekara 10, 15 ko 7 a can, ko da ya zo nan an ɗan batar da fuskan shi ko wani abu. Ni shine shawaran da nake so gwamnati ta duba cikin wannan lamari.
Su ma waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa kamar Malam Modu ya bayyana ra'ayinsa kamar haka.
Ni yanzu haka akwai dan uwana da an kashe, akwai dan uwana da ba a gan shi ba har yau. Abinda gwamnati ta sa a hanyar nan, gaskiya ta ɗauki wani sabon salo, ba dai na sako su su dawo cikin mu ba. In dai zai yi ne, gara a cire su su je wani waje su samu gurin zaman su daban, ba inda muke ba, dan inda muke din zaman mu da su din da hatsari ne.
Masu lura kan al'amuran yau da kullum sun nemi gwamnatin jihar Borno ta samar da kayayyakin more rayuwa ga al'ummai da za su mayar da waɗannan tsofin mayaƙan, tare da samar da abubuwa da za su kyautata zamantakewa tsakanin al'ummomi da kuma tsofin mayaƙan. Bilyami.